Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Gata. Babi na 9. Da sauri Mom ta kalle shi, "Jiniyo, me yasa kake kuka?" "Mom, ina jin haushin rabuwa da ku ne." "Ayya Jiniyo, kar ka damu kaji." Haka Mom ta yi ta lallaɓa shi kamar wani jinjiri. Washe gari Jiniyo ya bar Najeriya ya sauka a Ghana. Ranar Kulwa ko makaranta bata shiga ba, saboda ta san idan ta shiga damuwa ce za ta addabe ta, domin za ta rinƙa ganin kamar za ta ga Jiniyo ya zo wurinta, alhalin shi kuma baya nan. Sai yanzu ta yi da ta sanin rashin karɓar namba ɗin shi, don da ta karɓa da ko aron waya sai ta yi ta kira shi. Shi ma Jiniyo tun da ya sauka a Ghana yake tunanin Kulwa. Wai me yasa ban sanar da ita sanda nake mata ba? Kar fa kafin na koma ta haɗu da wani ya sace min zuciyarta. Kalmar da ya yi ta furtawa kenan. Wayar sai ya ɗauka ya kira Bobo ya fara bashi amanar Jiddarsa. Har da cewa Bobo kullum ya je BUK ya ga halin da Jidda take ciki. Amsa masa Bobo ya yi sannan suka yi sallama. Tun bayan tafiyar Jiniyo Kulwa ta shiga damuwa. Gashi tun lokacin da ya tafi bata sake jin muryarsa ba. Amma abokinsa Bobo kullum yana zuwa wurinta suna gaisawa. Kullum idan ya zo sai ta yi niyyar ta ce masa ya kira mata Jiniyo su gaisa, sai ta kasa faɗa. Da haka har suka fara exam. Lokacin kanta ya ɗauki zafi sosai. Jiniyo kuwa lokacin da ya koma Ghana, ya fara ƙoƙarin canza ɗabi'unsa. Sai dai amma ya kasa, musamman da Patricia ta sako shi a gaba da ziyarar dole. Dolensa yake making love da ita ba don ya so ba. Bayan su Kulwa sun kammala exam ne Anty Salma ta shirya musu tafiya ƙauye ita da Ummi, musamman ma da ta ga Kulwa ta yi 'yar rama, to sai ta yi tunanin ko damuwar gida ce ta sa ta shiga damuwar. Don haka lokacin da suka gama exam sai ta ce su shirya su tafi ƙauye su je can su yi hutunsu a can. Shiri suka yi sosai na tafiya, domin Kulwa tun da ta baro ƙauyen nan bata taɓa zuwa ba sai wannan lokacin. Duk abin da suka san za su buƙata sun ɗauka. A ranar Asabar da yamma suka sauka a ƙauyen Ciyako, wanda a 'yan shekarun da Kulwa ta yi bata je ba, ta ga an samu ci gaba sosai. An yi titi, an kai wutar lantarki, ga gine-gine da aka yi, ga burtsatsen ɗiban ruwa sun wadata da rijiyoyi. Har ƙofar gidansu direba ɗinsu ya kai su. Babu abin da ya canza na gidan tun daga ginin har cikin gidan. Da sallama suka shiga, Iyatu ana zaune ana iza wuta. Ta ɗan tsufa, gefenta kuma mahaifin Kulwa ne. Zumbur Iyatu ta tashi, "Kulwa, sannu da zuwa Kulu." Fara'a mahaifinta ya fara, "Sannu da zuwa Hauwa. Yanzu kuke tafe?" Jakarsu Iyatu ta kinkima ta kai ɗaki. Ita dai Kulwa duk abin ya ɗaure mata kai, ganin yadda Iyatu ta sauya. Tabarma Iyatu ta shimfiɗa musu suka zazzauna aka fara gaggaisawa. Ido Iyatu ta zuba wa Kulwa ganin yadda ta goge ta yi kyau ta yi ɓulɓul da ita. Gashi ta zama ƙatuwa sosai. Ta cika ta zama cikakkiyar budurwa. Mahaifinta kuwa bakinsa ya ƙi rufuwa don farin ciki, domin ya ji daɗin ganin Kulwa yadda ta sauya ta yi ƙalau da ita. Da alama burinsa zai cika. "Sannu Kulu, ina maman naku?" Iyatu ta tambaya duk ta zama abin tausayi. Dama haka rayuwa take. Abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Daren ranar har ƙarfe 12 suka kai suna shan hira gaba ɗayansu. Sai wurin ƙarfe 1 sannan suka shiga ɗaki. A nan ma Kulwa da Ummi wani babin hirar suka buɗe. Har ƙarfe 2 ta yi sannan suka kwanta a kan gadon ƙarfen Iyatu. Washe gari da safe suka shirya suka nufi gidan Mairo ƙawar Kulwa. Suna tafe suna kallon canje-canjen da aka samu a garin. Gidan Mairo suka shiga, tana zaune da yaranta guda biyu duk maza. Sallamar su Kulwa ta sa ta juyowa. Tana ganin Kulwa ta tashi da gudu ta rungumo ta. Nan suka zauna aka fara hirar yaushe gamo. "Kulwa, baki tambayi Shamsu ba. In yana ina? To yayi aure ai ba da jimawa ba." "Ayya, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin Kulwa, sauran naki bikin." Kallon Mairo Kulwa ta yanzu, "Mairo, har kin yi yara biyu. Har na tuno lokacin da na zo kina amarya kike bani labarin daren farkon ki." Dariya Mairo ta yi, "Ai gashi ya wuce, saura naki. Dan na san ke ma za ki ɗanɗana." Dariya Kulwa ta yi a ranta ta ce, "Har na hango ni ni da Jiniyo a cikin wannan yanayin. Ranar na san zan sha lasa kuma shi ma zai sha lasa ko ta ina." Shiru ta yi ta ci gaba da sassaƙa abin a ranta. Domin ita duk lokacin da take hango ta da wani namiji to Jiniyo ne. Dariya Ummi ta wannan uwar tsoron ai mijinta ya banu. Dan wallahi ranar sai ta kashe masa dodon kunne. Dariya Kulwa ta yi, "Wallahi in dai gayan da nake so ne sai dai ma na ƙara masa ƙarfin gwiwa. Amma idan ba shi ba ne sai a hankali." "Ai kuwa za ki sha wuya dan da wahala," in ji Mairo. "To ai Mairo, tun zuwan da na yi kika bani labari, tun daga lokacin na ji tsoron maza ya shige ni. Ke fa na dare ɗaya ne," Mairo ta faɗa tana dariya.
Duk da haka dai haka suka sha hirarsu, sannan suka yi wa Mairo sallama. Suna zuwa gida suka san an yi baƙi, saboda ga wata jibgegiyar jib nan a ƙofar gida. Haka suka shiga suna cike da mamakin ko waye ya zo. Suna shiga gidan suka tarar da baƙi mace da namiji. Ga bodyguard ɗinsu a tsaye. Cikin girmamawa suka duƙa suka gaishe su. Kuluwa, ga ɗan uwana Alhaji Kabir wanda yake birni. Wannan Kuluwa ce, ga Ummi kuma 'yar gidan Salma. Eh, su ne waɗannan? Eh, su ne, ai a wurin Salma ma suke a can birni. Masha Allah, kyakkyawar matar ta faɗa. Ya karatu? Lafiya lau, su Kuluwa suka amsa tare da tashi suka shige ciki. Kallon burgewa matar ta bi su da shi. Suna shiga ɗaki Ummi ta ce, Kuluwa, wannan shine ɗan uwan su anti? Eh, dama kin san su uku ne. Kin ga ikon Allah, yau gashi ya zo ɗan uwan nasu. Kallon mahaifin Kuluwa ɗan uwan nasa yayi. Ahmadu, ni dai ina tunanin yarinyar nan Hauwa a haɗa ta da yaron wajena. Kaga shi kenan zumunci ya ƙara ƙulluwa. Murmushi baban Kuluwa ya to ai ƴarka ce dama, kai ne zaka aurar da ita. Tunda ka yi mata miji shi kenan. Ko yanzu ka ce a yi sai a ɗaura. A'a Ahmadu, a bari sai sati na sama zan zo a ɗaura auren. Murmushi matar ta yi, wannan abu ya yi daidai. Allah ya sanya albarka a ciki. Amin dai, Iyatu ta faɗa don yanzu ta saduda. Sai yamma ɗan uwan baban Kuluwa ya tafi shi da matarsa. Su dai su Kuluwa ba su san abin da ake yi ba. Kullum sai dai su yi wanka su nufi gidan Mairo. Can za su jima suna hirar aure. Ai aure akwai daɗi, Allah ya ba ku mazaje na gari don ku ɗebi roman da ke cikin aure. Baki Kuluwa ta taɓe, amin dai, don ni wallahi ina tsoron maza. Namiji ɗaya ne ba na jin tsoronsa, shi ma za ki ji tsoronsa sai ranar. Ni kin ganni har yau ban daina tsoron Abban Khalifa ba, saboda bai bani daɗi da wuya ba, ya bani ranar. Dariya Kuluwa ta yi, wai ni na shiga uku, dan na san ranar dogon suma zan yi. Dariya su Ummi da Mairo suka fara yi mata. Sai da suka gama shan hirarsu suka taho gida. Suna zuwa suka tarar da baban Kuluwa a tsakar gida zaune. Kiran sai ya fara sanar musu da batun auren Kuluwa, wanda za a ɗaura gobe. Jikin Kuluwa ne ya fara rawa amma bata musa ba, saboda ta san mahaifinta ba zai yi mata zaɓin banza ba. Amma ta san da ciwon son Jiniyo za ta bar duniya. Matsewa Kuluwa ta yi ko ƙwalla ba ta yi ba, amma ranar barci bai ga idonta ba. Washe gari ɗan uwan mahaifinta ya zo da jama'arsa, aka ɗaura auren Kuluwa da angonta Abdulrahman. Bayan an ɗaura aure ne su Anti Salma suka zo suka ɗauke ta, ita da Ummi sai birni. Ita dai Kuluwa ganin abin take kamar a mafarki. Wai yau ita aka ɗaura wa aure babu ko shiri. Yadda ta ci burin aurenta amma sai gashi ya yi mata zuwan bazata. Wani gawurtaccen gida aka kai ta anguwar Jambulo da zimmar washe gari za a kai ta gidanta. A ɓangaren Jiniyo kuwa yana can Ghana yana fama da ciwon son Kuluwa. Ana cikin haka dad ɗinsa ya yi masa waya ya ce yana son ganinsa nan da sati 2. Cikin ruɗewa ya ce, Dad, lafiya kuwa? Saboda duk a tunaninsa wani abin ne ya faru a gidan. Lafiya lau Jiniyo. Ka san dai na daɗe ina nuna maka gata ko? To sanadin gatan da nake yi maka ne yasa na ɗaura maka aure da 'yar ɗan uwana Hauwa'u. Ajiyar zuciya Jiniyo ya saki, to Dad, babu komai. Allah ya kai mu zan zo, amma duk da haka Dad zan sake aure nan da shekara 2. Lokacin budurwar da nake so ta kammala school. To Jiniyo, Allah ya yi maka albarka. Amin Dad, a gaida Mom kafin na zo. Kashe wayar Jiniyo yayi ya lumshe idonsa ya fara hango siffar jiddarsa. Baƙa ce ba can ba amma ya fi ta haske. Ba ta da tsayi sosai sai dai tsayinta daidai misali yake. Ga ta da ɗan jiki madaidaici sai dai yanzu ta zama 'yar lukuta. Tana da abubuwan da yake so a jikin mace. Fuskar ta zagayayyiya ce mai ɗauke da ɗan tsokakken baki da hanci dogo da fararen idanuwa. Duk da ya san ya fi ta kyau to amma ta burge shi. Shirin tafiya gida ya fara, da ƙyar ya lallaɓa Patricia ta yarda ta ƙyale shi suka yi bankwana. A ɓangaren su Kuluwa kuwa, kayayyaki sosai mahaifiyar mijinta ta siya mata, tun a nan ta san ɗan nasu ɗan gata ne, kuma suna ji da shi. Ga manyan mata da mom ɗin angon ta gayyato, aka zo aka gudanar da wani haɗaɗɗen launching, wanda a ranar aka shirya Kuluwa cikin leshi pink mai tsadar gaske. Ba ƙaramin kyau Kuluwa ta yi ba. Kwanansu 3 a gidan aka raka ta gidanta, wanda yake girke a unguwar Shagari Quarters. Uwar mijinta da kanta ta kai ta gidan, wanda aka gyara shi ya sha kayan alatan more rayuwa. Dan zamanta a gidan su mijin nata ta ga abubuwan ban mamaki kala-kala, domin uwar mijin nata ita ce ta zage ta gyara ta tsaf, ta yi mata gyara na musamman ta tsumu. Gaskiya wannan matar tana ji da ɗan nata. Tun da aka kai ta Ummi ta tafi ta bar ta, amma har lokacin Kuluwa ko hawaye ba ta yi ba, sai dai ta san tana son Jiniyo.
Kuma gashi ta rasa shi. Washe gari sai ga Anti Salma da Ummi sun dawo. Kaya ne cikin biba na mata Anti Salma ta kawo mata, tare da yi mata bayanin su dalla-dalla. Wallahi idan baki sha ba na dawo sai na ci mutuncinki. To anti, ta faɗa tana kallon kayan. Bayan su Anti Salma sun tafi ne ta fita gidan nata ta fara zazzagawa. Gida ne ƙaton gaske wanda ya amsa sunansa gida. Ga ma'aikata masu tarin yawa, komai yi mata za a yi. Ranar Litinin da daddare Jiniyo ya sauka a ƙasar Najeriya. Gidansu ya je, nan Mom ta rungume shi da murna, tare da yi masa albishir na auren da suka yi masa. Wanka ya ci abinci ya shirya ya nufi gidan nasa. Lokacin ƙarfe 10 na dare. Lokacin da ya shiga gidan jin jikinsa ya yi sanyi. A haka ya ƙarasa amma bai shiga sashin amarya ba. Sashin sai ya wuce ya kwanta saboda a gajiye yake sosai. Kamar kowanne dare yau ma Kuluwa ta yi shirin ta na barci. Jin alamun shigowar mota gidan ya sa ta ƙudundunewa tare da ƙanƙama jikinta wuri ɗaya. Tana addu'ar Allah ya sa ba angon ba ne ya dawo. Tunanin Jiniyo ta fara, Allah sarki Jiniyo, na rasa ka har abada duk irin son da nake yi maka. Ashe ba zan same ka ba. Idonta ta rufe ta fara hango rabuwarsu. Jiniyo akwai kyau saboda duk budurwar da ta gan shi sai ta faɗa mata, ta ce mata wannan saurayin naki kyakkyawa ne. Shi yasa wani lokacin take kishin zuwan sa BUK ɗin ma. Hawaye ne suka fara sauka akan kumatunta. Juyawa ta ta runguma filo. Duk rayuwarta ta tsara ta ne kan za ta yi ta da Jiniyo. Kuma ta ga alamun nasara, domin yana jin maganarta kuma yana ɗaukar shawarar da duk ta bashi. Gashi kanta tsaye take faɗa masa maganar da ranta ke so, wacce ya kamata a ce ya yi fushi, amma sai ka ga bai yi fushin ba. Da alama dai ba mai saurin fushi ba ne, kuma ba shi da zazzafar zuciya. Tunanin wani lokaci da ya je BUK ta fara, suna tsaye suna 'yar hirarsu ta duniya, don ba za a ce ta soyayya ba, domin duk cikinsu har yau babu wanda ya taɓa tona asirin zuciyarsa.
Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗaga, "Hello Tima, kin samu saƙona? Ya yi miki kuwa? Ya suka zama, sun ƙara girma?" To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.